Ga wani haɗi da zamu bada musamman ga wanda suke fama da matsala ta rashin haihuwa. La'alla akwai wanda za ku ga sun yi aure amma suna fama da matsala ta rashin haihuwa, wasu kuma za su je asibiti a gwada su, sai a ce ai ƙwayoyin halittar namijin ne ba su kai ba, ma'ana ruwan maniyyin shi ya tsinke, ruwan maniyyin shi baya ɗauke da sinadaran da suke taimakawa wajen mace ta samu ciki. To saboda haka wannan shine dalilin da yasa bai samu haihuwa ba. To ga wani haɗi da zamu faɗa wanda za ka yi amfani da shi, wanda in Allah ya so ya yarda wannan haɗin zai dawo da ƙwayoyin maniyyinka, zai dawo da ruwan maniyyinka ya zama mai kyau, ya zama ingantacce, sannan ya zama mai yawa, ya zama na an samu abin da ake so. Idan kuma mutum yana buƙatar haɗaɗɗen maganin, yana iya mana magana, sai mu ji dalilin matsalar da kuma yadda za mu iya taimaka masa akan matsala ɗin. Idan mutum yana fama da wannan matsala ɗin, abubuwa ake nema guda biyu. Ana neman ganyen gwaiba, ganyen gwaiba wato guava leaves da Turanci, na san dai gwaiba sanannen abu ne, sai kuma citta, citta wato ginger. In aka samu ganyen gwaiba da ɗan dama, misali za a iya samun kamar cikin tafin hannu. Idan aka samu kamar cikin tafin hannu, sai a samu citta, ita kuma sai a samu ‘'yan madaidaiciya, ko da cikin rabin hannu ne haka, a ɗan danƙa, sai a sa, sai a samu ruwa kamar lita 1.5. Aka samu ruwa kamar lita 1.5, sai a tafasa sosai, a tafasa shi ya tafasa sosai har sai ana tunanin wannan rabin litar ya ƙone, wannan rabin litar ya ƙone kenan. To sai a sauke shi, sai a tace wannan ruwan lita guda. Shine namiji zai raba shi, aƙalla ya raba shi ya sha kwana 2, ya sha yau ya sha gobe. Kun ga yau zai sha rabin lita, gobe zai sha rabin lita, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da daddare. Gobe ma ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da daddare. Ana so a sha wannan haɗin tsawon sati 3 ne. Kun ga na san ganyen gwaiba ba zai mana wahala ba, ga bishiyoyi ne daban-daban, duk inda ka je ka ce a taimaka ma da ganyen maina, ko kuma ka je lambu ma haka ka siya, ka ce ganyen goba kake so, ko kuma gidan da ka san akwai goba zaka iya sawa, ka ce da Allah za ana baka kana amfani da shi, zaka na dafawa kana sha, an baka magani zaka ke amfani da shi, ko kuma ka ce dai kana buƙata a baka kai magani da shi, sai ka dafa. Mutum ma zai iya dafa na kwanaki fiye da haka, kawai dai na bada awu ne domin ya zama na an samu abin da ake buƙata. To wannan shi namiji zai ke sha tsawon sati 3. To in Allah ya yarda zai tsatsafo da ƙwayoyin halittan shi, sannan ruwan maniyyin shi zai zama mai kyau, zai zama mai inganci, sannan zai zama mai lafiya. Kun ga wannan haɗi ne mai ƙarfi. In kuma mutum yana buƙatar haɗaɗɗe, yana iya mana magana, sai mu yi magana, sai a aika masa a duk inda yake ya domin ya yi amfani da shi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, muna roƙo ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Idan kuma a YouTube ka ci karo da wannan bidiyon, muna roƙo ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.